Na'am. Wa ahlamu ne ko? Wa ahlamu khalqillahi adalu khalqihi minan nasi ashabal minan. Wa yakhdamu lil ahlina yakhsifu na'alahu wa yaqta'u wa walisau ashaddu haya'an wa wayati liman da'a wa yagdabu lil maula ila al khalqi ولم يتورع عن حلال ولو هلا ولم تلفه في غالب ويركب أحيانا جوادا ومرة همارا وحين الراد يتقلأ سقدري ومقداري العظيم.
وعلم خلق الله
Shau yake cewa yana mai yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wa ahlamu halqin lahi. Manzon Allah shine mafi juriyar halittar Allah, shi da hilmu da sabaru. Hilmu wato shi sabaru haƙuri, shi kuma hilmu haƙuri akan wauta. Ka san wannan yafi ba kowa ne yake iya yin haƙuri akan tsananin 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 wauta, ko kuma abin da zai zo ya birkita mutum, ai ma abin da za ka iya hukuba, abin da in an ma hukuba za ka yi kisa za ka yi, shine ka yi adalci. Amma sai kuma a zo a same ka dam, ƙarshe ma sai ka yi ihsani a kai. To Halimu kenan. Yau kaga sunan Allah ne Halimu, to amma mazaharinsa a gurin manzon Allah yake. Annan sirrin sunan ya bayyana. Da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mabayyana sunayen Allah na kamala. Duk sunayen Allah na kamala to manzon Allah a nan suke bayyana, shine ahlamu. Shi yasa kaga idan ka dubi irin abin da ya faru a Uhudu, kafiran Maka suka zo suka kashe sahabban manzon Allah kusan mutum 70. Iya 70 ɗin fa 'yan Madina aka kashe kawai a Uhudu, banda wasu 'yan Maka da aka karkashe. Aka samu baffan manzon Allah, aka yi mar musula, aka yi mar kace-kace da shi, aka cire al'aurarsa, aka keta kirjinsa, aka keta cikinsa, aka yi masa duk abin. Ita Hindu wadda su suka sa aka wannan, ta keta kirjinsa, ta ɗauko hantarsa ta gaɗa saboda ta huce fushi. Bayan wannan suka zo a Hazabu, suka yi runduna da niyya a zo a murƙushe Madina gaba ɗaya, ba su samu dama ba, suka juya. Amma ƙarshe ƙarshe ma tinkan nan su suke sababin fitowar manzo Allah daga Maka gabaki ɗaya. Aka fito, an san cikin halin da aka fito Maka, aka fito daga Maka aka fito Madina, kowa ya fito, aka fito. Amma ƙarshe a fatahun Makata da aka zo aka rutsa su, manzo Allah sai musu afuwa. Halimu kenan. Yace me kuke zaton zan yi muku? Yawwa, suka ce akhun karimun wa ibn akhin karimun, ai kai dan uwa ne mai girma, dan dan uwa mai girma. Yace izabu fa antum mutlaqa, ku tafi, duk na sake ku, duk na yafe muku. To kaga wannan in ba Halim ba wa zai iya haka? Ai nan ka kakkashe mutum ma shi kayi adalci. In ka sa aka kakkama su ko su zama bayi, an musu adalci. To amma manzo Allah sai musu adalci. Dubi irin abin da mutanen Da'ifa suka yi. Manzo Allah ya shiga cikin Da'if, ya je kira su zuwa ga Allah. Ƙarshe suka samu wawaye daga cikinsu, suka ba su duwatsu, suka dinga yo jifa janibin manzon Allah, wanda sai Zaidu dan Harisa shi ya dinga sa takalminsa yana kare wannan jifa. In sun wanda Busiri yake cewa ina fansar raina da wannan takalmi. Yawa, yake cewa inna ruhi li na'al Zaidin fida'u. To amma ƙarshe da manzo Allah ya fito daga ɗaya, ba a samu yadda ake so a gurinsu ba, ya akai? Mala'ika mai kula da dutsuna ya zo ya ce ya Rasulullah, kai mun izini duk in saki dutsunan nan na wannan kwarin Maka, duk ya halakar da su. Allah sai ya ce ba sani ba ne. Yawa, Allah ma ahadi qaumi fa innahum la ya'lamuna. Yawa, to kaga Halimu kenan, tsananin juriya bisa wautan mai wauta. Yawa, mai manzo Allah yana zaune, wani shigo masallaci, yu ya zo ya fitsari, ya kwara al'aurarsa. Sha sahabbai suka kai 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 kai. Sai ya ce mazala sai tausasa masa, ya umarni da ƙyale shi ya gama. Da aka gama shi kenan, aka ɗauko ruwa aka zuba a wajen, ba a kyare shi ba, ba a yi masa faɗa ba. Juriya kenan. Da ya dace ya ce to shi ke Allahumma arham muhamni wa Muhammadan wala tarham ma'ana ahadan. Allah, da ni da shugaba ka ji kanmu, in ban da mu ka ji kan kowa. Haka ya faɗa. Kaga daɗi ya ji wannan, sai sa kuma aka ja shi ta wannan. To Halimun kenan sallallahu alaihi wasallama. A adala halqihi, shine mafi adalcin halittar Allah. Wa a ajiye komai a mahallinsa, wannan sai annabi.
Kowa a bashi abin da ya dace, wannan sai manzon Allah. Daman al'adalu ai sunan Allah ne. Adalu Allah shine hakikanin adalu, mai adalci. To mazharin adalci wannan sai manzon Allah, a gurin manzon Allah yake bayyana adalcin, saboda tsananin adalcin sa ne shi sai aka ce mata ko da ta fi huɗu ko nawa ne Allah ya halatta masa. Kai kuwa saboda an san yadda kake sai aka ce ka tsaya huɗu. Yawwa, a shine ɗaya ma aka ce in ka san ba za ka yi adalci ba to ka tsaya ɗaya. In za ka yi adalci ne ka yi ɗaya, biyu, har zuwa ƙwaya uku. Shi kuma manzo Allah saboda shi ne hakikanin adalcin sai ya haɗa ma ƙwaya tara lokaci ɗaya, saboda kowace za a bata, saboda tsantsar adalci na annabi sallallahu alaihi wasallama. Minan nasu asha shine mafi baiwa ga mutane, babu mai baiwa irin annabi. Shi kaɗai ne ba a taɓa cewa ban ba ya ce babu. Masu ila rasulullah sallallahu alaihi wasallam an shayin qattu fa qala la, inji sai da Aisha, ba a taɓa tambayan manzon Allah wani abu ya ce babu. Ko yau kuwa in dai zaka ce aban dan annabi ko ina nema daga hadaran manzon Allah, in dai abin ka faɗa daga can sirrin ka, can ruhinka, to za a miƙo ma kuwa. Shi yasa kullum nake faɗa Maulana Shehu Tijani sai ya nemi lamana gurin manzon Allah. Ya nemi lamana kuma sai Allah ya bashi a ciki. Duk ya nema mana cewa duk almadirinsa in ya zo mutuwa ya cika da imani, duk almadirinsa in ya zo cikin kabari ya gan shiga shiga manzon Allah, duk almadirinsa a aljanna ya zama makocin manzon Allah, duk almadirinsa a kiyama ya zama baya gigita. Ya nemi lamana gurin manzon Allah, manzon Allah kuma baya cewa babu. Manzon Allah duk yayi masa. Shi kadai ne wanda ba a taba cewa ban ba ya ce a'a, wannan sai annabi. Zai ba da baiwa ya kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas, inji bin Abbasi. Manzo Allah shine mafi baiwan mutane. Wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan hiya laqa'u Jibril, fal rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajwadu bil khairi min ar-rihil mursala. Yace manzon Allah ya fi iska irin guguwan nan baiwa. Yanzu in guguwa ta zo, in mai ƙarfi ce, babur ɗin can ma sai ta ja ledoji, wane ne inda gwal ne sai ta ja shi ma ta watsa shi masai, ba ruwan iska saboda tsananin baiwarta. To sai ake shabba manzon Allah baiwarsa ta fi sakakkiyar iska. In ya tashi ma baiwa sai a baka abin ma da baka cancanta ba sai a baka shi. Ko irin yadda aka ba su Safwanu, ya ba su raƙumi 100, ya ƙara ma 100, aka kama 100, wanda baya tsoron talauci kenan. Man la ya shalfa annabi kenan, wanda baya tsoron talauci sallallahu. Shine kaga aka kawo a cikin hadisin Bukhari, aka kawo wata jizya da ake kawowa daga Bahraini. Ba taɓa ganin dukiya mafi yawa irin wannan ba. Abbas yana nan, tsantsar gol ne, ɗanyen gwal aka Abbasi aka bashi, aka bashi, aka bashi har ya kasa ɗauka ma. To a duniya akwai wanda kyautar gwal, gwal ɗin da za ka iya kasa ɗauka, wannan sai annabi sallallahu alaihi wasallama. Na'am, minan nasu ashja'u shine mafi baiwa, mafi shaja'a ga mutane. Bari ya fi kowa shaja'a, ya fi kowa ƙarfi. Manzon Allah ya fi kowa shaja'a. Na'am.
ويخدم للأهلين.
Kuma duk da yadda Allah ya masa ga girma, duk girma ya tattara a janibinsa, kuma sai kaga yana yin hidima ga ahalin gidansa, su sayyada Aisha, su sayyada Hafsa, su sayyada Ummu Salma. Manzo Allah sai ya tsaya ne musu hidima. Yawa, sai ya dinga taya su aikin gida, dan aikace aikacen gida ne. Manzo Allah sai ya taya matansa duk su dinga yi, ya dinga yin aikace aikace da su aikin gida, ko kamar koyan kanama haka, duk sai ya dinga yi tare da su. Yawa, wani zan ma kuma ya dinga ɗinke takalminsa da kansa.
نعله.
Waya ga ɗan ulhaman, wata ran ya dinga yanka nama da kansa yana rage musu aikin gida.
وحاول الثوب.
Amma kuma in tufafin sai wani abi shi kenan, shi zai zo ya gyara wannan tufafin nasa alaihi salatu wassalam.
أشد حياء.
Manzan Allah shi ne mafi tsananin kunya ga kowa, ya fi kowa kunya. Shi ne hadisin Abu Huraira yake cewa manzan Allah ya fi kunya, ya fi amaryar da take cikin ɗakin ta kunya. Shi ne kullum nake cewa amarya irin ta da. A hadisin ya ce amarya, amma irin ta da, ba irin ta yanzu ba. Irin ta da waddan aka ce yau saura sati ɗaya bikinta ma an daina ganin ta a gidansu, tana can ta kulle kanta, sai wata ƙawarta ce za ta ringa ganin ta saboda tsananin kunya. To manzo Allah ya fi wannan matan irin na da, amaran daɗin nan kunya. Manzo Allah ya fi su kunya saboda kunyarsa. Wa hawa ya liman da'a, kuma yana ma'ana na amsa gayyata, duk wanda ya kira shi sai ya zo. Mun karanta a cikin hadisin Bukhari, za mu zo shi nan gaba, wani tela ne ya dan dafa abinci, abincin nasa adidu ne, busasshen nama, kilishi, irin wanda ake sayarwa a jakaran can, kilishi da kuma kulubutu kamar irin su kabewa ɗin nan. Ya zo ya ce, ya Rasulullahi, ina so ka zo wajena. Manzo Allah ya zo da Sayyidina Abubakar, kuma ya fito da wannan, manzon Allah ya ci.
Manzo Allah ya ci wannan kadidin, ya dinga bi ma yana ɗaukan kamar wannan kabewar ta cikin abin. Ana sai ya ce tun daga sannan ma na ji ina son kabewa a dubba uku ko irin su gurji ɗin nan. To kaga duk wanda ya gayyaci manzo Allah, manzo Allah babu girman kai sai ya je. To haka ya dace mu ma mu dinga yi. Kuma kama ga bayan Allah, kaga nan Shehu radiyallahu ta'ala anhu sai ta zuwa gurin almajiransa. Mutum da yawa za mu ga wani ba mu san shi ba, sai kawo shi ga ya ɗaurin aure, sai ya ce rana kaza ku zo zan fita ga baba nan, sai mu shiga mota, sai shi ce yi mun kwatancen wajen unguwa kaza za mu ta shiga loko, sai mun je gurin ɗaurin auren jama'a sun taso, sai a ce shi waye gayyatan nan, can sai ga wani zubin wani yaro ya fito, ɗan ƙaramin yaro bi shekara 20 da ba ma wanda ya kula shi, ya ce ai ni ne gayyata, shi ya ce wannan ne gayyace ni, shi kuma ya fita ya je ya zauna, yi kenan a gama ya dawo. To kaga tawazu kenan ko, haka ake so kenan. Yawwa, ko mu je ma mu ga shi wanda ya gayyata ma abokin angon ne ma, angon ma bai san za mu je ba, abokin abokin ango ne ya gayyata, kaga sai aje. Ko kuma kaga angon shi ya gayyata aje. Duk irin wannan duk mun gaggani a cikin rayuwar shehu ko. To haka ya dace mu dinga yi, in an gayyace ka kai ma duk wanda ya kira ka sai ka je, in dai ba kuma da wani uzuri wani mani'i wanda zai hana ba, inda hali a tura wakilci a tura, in ba hali kuma sai a yi musu uzuri. Waye gaba da Allah, to kaga amma yana yin fushi idan an taba Allah, baya yin fushi idan an taba zatin kansa.
ويغضب للمولى.
Yawwa, wa man taqama rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li nafsihi hatta tunta haka hurmatul lahi. Manzo Allah bai taba yin ukuba dan an taba zatin kansa ba, sai dai an keta alfarmar Allah, to nan ne sai aga kuma sai aga taɓin rai. To al'adan manya kenan, mutum kai ya zamo sai an taba zatin jikinka a nan ne za a ga fushinka, a nan ne za a ga bacin ranka. A'a, in an taba Allah, an taba manzon Allah, to a nan aga ka canja. Amma dan an taba ka, an taba alfarmarka, an taba wannan ka, wannan aga ma kai baka ma damu ba, shikenan ayi haƙuri ya wuce, shikenan. Halin manya kenan.
يرجع إلى الحق
Eh, to amma kuma duk kuma yana koma ne zuwa ga Ubangiji. Walam ya tawarra, bai taɓa yin tsantseni ga barin wani halal ba, walau hala, ko da halal ɗin nan ya dadada ya yi daɗi, in dai an ce wannan halal ne, manzon Allah baya kyamarsa.
عن حلال.
Kaga sai ya ci nama. Ya tabbata a cikin hadisi manzon Allah yana son abubuwa masu zaƙi da abubuwa kamar na zuma ɗin nan. Karka ce ba zan sha zuma ba ko abubuwa masu zaƙi ko ba zan ci nama ba, wai sufanci ne. A'a, kakkai haka. Abin da Shehu Ibrahim nuna mana kenan. Haida ko kakka ce a'a, kakka ce ba za ka sa kaya masu kyau ba, sai dai dukun dukun dukun. Su waɗanda suke yin can kakka zarge su, lokacin su ne, akwai hanyar da suke bi, suna bin ɗariƙul mujahadati ne. Yawwa, mu kuma ɗariƙul shukuri.
إيه.
Yawwa, ɗariƙul shukuri ne. A ka zauna da kayanka masu kyau, idan Allah ya hore ma kullun kaji za ka dinga ci a gidanka, za ka iya ka ci, sai dai an so ka dinga taimakawa.
ياو.
Yawwa, an so ka dinga taimakawa, an so ne ko zakka ce wannan dole. Yawwa, in Allah ya sa kullun zaka sa ƙara shadda masu kyau, wannan ba da ya hana ka, dukiyarka ce, kuɗinka ne. Eh, kai dai ka ba da haƙƙin Allah kawai ake buƙata. To kaga yana yi, manzo Allah ya tabbata yana son abubuwa masu zaƙi kuma yana son zuma, ya tabbata cikin hadisi, kuma yana cin nama sallallahu alaihi wasallama ko duk ya tabbata manzo Allah ya ta'ammuli da nama. To kai ma kaka ce zaka guji nama, sai dai kuma in wata larura ce ko likita ya hana ka, kasan in ka ci zaka cutu, to wannan ba yadda za a yi.
ولم تلفي في غالب الوقت يشبع.
To duk da irin tsantsanin shugaba bayan tsantsani ga barin halal, ba ka samun sa a cikin marin jayen lokaci ya shiga yana cika cikin sa ya koshi. Manzo Allah baya haka, ai ta ci, ai ta ci, wannan ba halin shugaba ba ne. To kai ma kakka zama kamar yaro ƙarami, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci, kai ta ci. Saura ɗaya.
نعم. ويركب أحيانا جوادا ومرة
Wayar kabu a wani lokacin yana hawa jawadin ingarman doki. Wani lokacin manzo Allah lokacin da aka yi wuji ƙara a Madina ɗin nan, kaga ya hau ingarman isa akan wani ingarman doki hau ko na Abu Talha, sai suka tarar manzo Allah ma har ya dawo. Wa marratan himaran, wataran kuma manzo Allah sai su ga ya hau jaki, kamar lokacin da zai je gai da Sa'ad bin Ubada kafin ai Badar, kaga manzo Allah sai ya hau jaki, a nan jaki ya hau.
وهي نعم.
Akwai lokuta daban-daban manzo Allah da ya amfani da jaki.
نعم.
Yawwa, wata ran awa ingarman doki, wahinan wani lokacin kuma sai ka same shi rajilan yana tafiya a ƙasa, ya taƙallau yana ɗaga ƙafarsa da ƙarfi, wata ran a ƙasa kuma za ga yana tafiya.
راجلا.
To kai ma Wata in mota ta samu hau, in babur ya samu hau, in keke ya samu yawo, in wayannan ba samu din ba, buloko ka tafi a ƙasa, ka kudurce koyi da annabi sai ka samu ladan bin wannan sunna.
نعم.
A in bai samu ba sai ka ba a ƙasa, ka yanki loko a ƙasa ko yake ne ka maza Allah wata ran ya hau doki, wata ran kuma ya hau jaki, wata ran kuma ya tafi a ƙasa ya taƙallau sallallahu alaihi wasallam.
نعم. نعم.
Duk wannan in ka bi a cikin wannan manganu ana nuna ma yadda aka ɗauki rayuwa. In ka ɗauki koyi da manzan Allah duk sai komai sai zo ma cikin sauƙi sallallahu alaihi wasallama. Allahumma
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق ولا هادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Allah ƙara annabi wasila, ƙara shau karama, ƙara jaddada rahama ga shehi. Allah ka tabbata waliyan wa nasiran gare mu. Gugin bala'i Allah ka ije mana, gafarta mana, gafarta iyayenmu, biya mana bukatunmu, kai mana liɗifi. Marasa lafiya mu Allah ka ba su lafiya, ka ba mu zaman lafiya ƙasar mu, zuriyar mu Allah ka musu albarka, makotan mu gabas da yamma, kudu da arewa su ma duk Allah ka musu liɗifi, kuma Allah ka mana liɗifi, ka biya mana bukatunmu, ka biya mana bukatunmu, abin da muka sa gaba Allah ka taimake mu. Min salatin annabi sallallahu alaihi wasallam.
آمين.
Qul huwallahu salatul fati hadiyatul lishehi. Li ila fil qad ja'akum. Salatul fati. Salatan biya ta fazana wa iyalana wa kafatal muslimin. Salam. Alhamdulillah rabbil alamin.